Su wa'annan ashe ba a Damagaram kawai ake lumtun sallah ba cikin azumi a zube cikin zahin nan. To, assalamu alaikum warahmatullah. Don nan masallacin nan suka ce an gina shi a 1976, 1976, amma shekara ta 1976. A lokacin sababin da yasa aka gina shi, Muammar Gaddafi, shugaban ƙasar Libya a lokacin, zai kawo ziyara a Philippines a nan. Duk da cewa kuma ziyaran tashi ba ta yiwu ba, an yi cancel kinta da wani sababi, amma masallacin nan sai da aka ci gaba aka gina shi, wanda suka ci gaba da zuba kuɗin 'yan Libya ne da 'yan Saudiya suka zuba kuɗi aka yi wannan masallacin. Zan mu shiga ku gani cikin masallacin da suka yi girma dai kam a nan Manila, ba wai a Philippines ba, a nan dai Manila a capital kenan. Kun gani abun da yasa aka sa mishi sunan shi Golden Mosque, masallacin zinariya, sababin da bisan nashi, amma rihin nashi na bisa kuma da decoration kin nashi duka, amma gashi nan tsanwa ne da kuma couleur dorée, zinariya, couleur zinariya kenan shine duka a wurin. Babban masallaci ne, babban masallaci ne sosai. Cikin shi ɗazu da na zo daidai ana sallan azahar, a cikin shi muka yi sallah. Yana da girma. Suka ce girman shi yana ɗaukan kusan mutum 22,000 a ciki a lokacin. Ga yara suna wasan su, ga can wurin shigan shi.
Wurin nan shi kuma inda ake musabaƙan Ƙur'ani ne, kamar nan ne mumbarin da ake zama, tunda in kun lura ba yana da tsawo, nan ne ake zama ana musabaƙan Ƙur'ani.
Zan mu shiga sai in ɗan rage burwi kenan. Ku diba, babba ne, babba ne sosai. Babban masallaci ne sosai za ku gani. Yanzu tsakanin sallan azahar ne da sallan la'asar. Ga su nan mutane azumi ya gajiyar da su. Nan can wajejen black nan ina ga kenan an ɗan sa separation ne, ta yiwu ko ana gyara ko kuma wurin sallan mata. Amma ina ga wurin dai sallan mata ne tunda babu alaman wani ana gyara shi a wurin. Gashi nan su kansu ma ina ga suna ɗan gyaran shi ne. Wallahi sosai masallacin ya ginu. Ku diba duk da cewa wajejen 1976 har zuwa yau kenan shekara kusan, amma ya fi shekara 40, ya kusa shekara 50 da ginawa, amma gashi nan. Su wa'innan ashe ba a Damagaram kawai ake lumtun sallah ba cikin azumi a zube cikin zahin nan. To, ga tsakiyan shi nan inda akwai Golden Dome kenan, inda aka yi, inda daga waje da kuka kalla sai ku gani kaman wannan ne, couleur kin zinariya ne. Shine nan tsakan ga mumbarin liman. Ku diba kyakkyawa wallahi. Masha Allah. Nan suna da wani community mai kyau. A wani bidiyo daban na samu inda suka tsaida ni suka ce wai in ɗan yi musu hiɗiba. Na ce na da yi musu nasiha. Wallahi da respect dai haka muka yi muka ƙare da su. Nan ga mimbarin liman kenan. Gashi nan. Wallahi masallacin masha Allah. Ku diba yanzu daga bakin mimbarin imam, in ka diba can baya yana da girma. Babban masallaci ne sosai. Kuma kyau dai akwai kyau gaskiya. Ya yi kyau. Suka ce a sallan Juma'a cika yake wurin nan har waje gaba ɗaya. Cikin mutanen da na gani ɗazu, a cikin wanda muka zamna akwai wanda suke kiran sallah a wurin. Akwai secretary ke masallacin, biro gare su na musamman mai kula da wannan masallacin. Amma babba ne wallahi, babba ne sosai duka duka. Anan insha Allah zan yi sallan Idi ta wannan Ramadan, lokacin nan zan mu dawo dan ta yi kenan mu gani babban haɗuwa ma. Kuma cikin azumin ma na yi ƙoƙari in samu wata rana in zo in yi iftar da su a nan, tunda a can baya sun ce amma in samu wata rana in zo in yi iftar da su. To zan mu zo insha Allah. Abu darasi na musulunci.
Duk inda ka tai, wallahi in dai musulmi ne kai, ka haɗu da musulmi, zaka ji kaman a gida kake. Wannan abu ne wanda ni na gan shi a wurare daban-daban. Sai ka ji ana cewa 'yan wata ƙasar nan, amma for example a ce ma amma wata 'yan ƙasa mutane ne wanda zahin zuciya gare su, ba su da kirki. Amma in ka haɗu da su a ƙasar waje kuma suka gano da cewa kai ma musulmi ne irin su, zaka gani sosai sun girmama ka. Abun nan ya faru da ni da na haɗu da 'yan Pakistan a Greece wata shekara da muka tai. Wallahi kawai in dai musulmi ne kun haɗu a masallaci, zaka zama kun zama 'yan uwa, a raka ce maka brother, brother kenan, yaya ko ƙane, ɗan uwa, masha Allah. To nan dai ga shi na nuna muku ciki, zan fita kuma in gaggaisa da wa'incan don in kama hanyar gida. To shikenan, amma visit na yau ya ƙare kenan, sai mun haɗu da ku insha Allah da wata rana. Ga mu nan dai kun gani kwamitan musulmi, anguwa ce gaba ɗayanta dukanta musulmi ne, kuma babban anguwa ce da babban masallacinsu, kuma suna yin abubuwa na kama ma juna da yawa insha Allah. Sai mu haɗu da ku kenan da wasu bidiyo da ƙaran yawon buɗe ido kenan. Tafiya kullum darasi ne na rayuwa insha Allah. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.